Alihi wasallam na da shekara 1426, daidai da 19 ga watan 5 shekara ta 2005. Muna karatun littafin Muqaddima ta Risala ta Al'imamu Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, Allah ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, wannan aƙida ce ɗaya tamkar da dubu wadda wannan hamshakin malami ya rubuta ta don ya fayyace kuma ya tantance aƙidar 'yan mazan jiya da kuma raddi akan ainihin aƙidar 'yan mazan yau da gobe. Wannan babban malami Al'imamu Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani sai ya raba littafin nashi kashi biyu ko kuma kashi uku. Ɓangaren farko ya magana akan aƙida, ɓangare na biyu ya magana akan fiƙihu, ɓangare na uku kuma ya magana akan ladubba da harkokin yau da kullum. A jiya muna cikin karatu, akwai matsaloli da muka ɗan tattaɓo. To saboda yadda Hausa take wa wasu Hausawa wahala, balle waɗanda ba Hausawa ba, akwai kalma da ne dangane da cewa ya halatta ka auri matar yaronka. To kalmar yaro a Hausa abin da ake nufi ba ɗa ba. In har kalmar yaro aka yi idafarta zuwa ga wani, to ba ɗa take nufi da Hausa ba. Duk wanda ya nufi cewa ɗa, to bagwari ne, ba Bahaushe ba. Don haka za ga mafi yawancin mutanenmu na ƙasar Adamawa sai mu je ya ce ai yaro na ne, wai yana nufin wai ɗana ne. Yaro, in ka ce yaro na, yaro na a shago, yaro na a gona, yaro na a business, wato wanda yake mana aikace aikace. Amma ɗa, ɗa ake cewa. Amma kalmar yaro, yaro za ka iya siffanta yaro, yaro wannan yaro ɗan ƙarami ne, wannan mutum yaro ne. Amma kana idafarta, to ba za ta koma ga ɗa ba. Kuma kana idafata, to ta koma yaro na baranta ko na harkar kasuwanci ko makamanta. Saboda haka abin da ake magana shine yaronka ne wanda ya girma a wurinka, ya kuna kasuwanci ko kuna wani abu, ya aure ya rasu, ko ya aure ya saki matar ko wani dalili, za ka iya aurenta da dalilin wannan kissar ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadai ya rage ne munafukai da Yahuda da Kiristoci shikenan su ta surutai, amma dai babu dalili Qur'ani ko hadisi da ya hana. Duk wata shari'a kuwa in ba Qur'ani da hadisi ne ya ce eh ko a'a ba, to ɓata lokaci ce, ba ma sai an tsaya ɓata lokacin sharhi ba. Allah ya kiyaye. Mas'ala guda biyu daga cikin mas'aloli da ne alkawari zan tattauna a kai. Mas'alar ko akwai annabiya mace. A ƙashin gaskiya wannan mas'ala ce wadda yake malaman farko ba su ma bijiran mata ba, saboda mas'ala ce wadda kusan mu ce kal ijima'i ko kashibihil ijima'i akan malaman farko ba su da magana dangane da cewa akwai annabiya mace, domin su Maryam da makamantansu babu malamai daga cikin malaman farko da suka yi da'awar cewa waɗannan annabawa ne. Dukkansu an ɗauke su salihai ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu ainihin wato wahayi, wahayi ta ilhama, kama ainihin yadda uwar abin nan, uwar Annabi Musa da makamantansu, Hannatu uwar Maryam, Maryam da duk waɗannan salihai ne, bayan Allah na gari ne. Don haka malaman salaf ba su taɓa da'awar waɗannan annabawa ne ko makamantan haka ba. Amma malaman khalaf, daga cikin khalaf ɗin ma sai aka samu mutakallimuna. Don haka kuka ji jiya na ce kamar su Ibnu Hazmin, domin Ibnu Hazmin duk zahirancin shi to a fiqihu ne, a wajen aƙida kuma sai ya zube, sai ya zama mutakallimi, ya zama ash'ari. To don haka yana daga cikin malaman da suka shaharar da cewa akwai annabiya mace. Ya buga misali da irin su uwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da makamantan su Maryam da makamantan waɗannan. Dalilin kuma da suke dalili a kai shine ai ga nassin Alqur'ani yana cewa wa auhaina, wa auhaina, mun yi musu wahayi, mun yi. To saboda haka ai ba a wahayi sai ga annabi. To urus wannan zai faɗin aka tsaya Qur'ani ma kafin a tafi wani wuri. Kudan zuma mai Allah ya ce game da shi? Wa auhaina, shi ma an yi mai wahayi. To shikenan duk kudan zuma ya zama annabi shi ma. Saboda haka ashe dole a nemi wannan irin wahayi ne wannan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka gaskiyar lamari, ingantacciyar magana, babu wahayi a dangane da mace. Amma duk waɗannan da aka yi misalai da su duk salihan bayan Allah ne waɗanda Allah ya so ya karrama su. Ina fatar mun gane wannan. To amma in ka je ka samu littafin Malam Adamu Ilori, to a nan za ka ga inda ilmul kalam da falsafa suka yi aiki, ya kawo al'amura. Amma babbar hujja da ainihin malamai masu bin manhajin salafu, wato waɗanda suke bin tafarkin salaf, yanzu ba karkace ne tufka da warwara, akwai bambanci tsakanin salaf da Da waɗanda ke bin tafarkin salaf. Salaf su ne Annabi da sahabbai. Waɗanda ke bin tafarkin salaf, waɗanda suka zo daga bayansu. To malaman da suka zo suka gwabza da malamai na ilmul kalam daga cikin malaman mutakallima, sai suka ce ai ga nassin Alqur'ani yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ko a ayar da take cewa illa rijalan nuhi ilaihim, ma'ana mazaje ne Allah maɗaukakin sarki yake aikowa tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ire-iren waɗannan ayoyi da makamantansu su ne malaman da su mutakallima da suka jawo wannan rikicin, sai malamai masu bin manhajin salaf suka ba su ansa da waɗannan ayoyi. In ba haka ba, wannan matsalar cewa akwai annabiya mace matsala ce ta malamai na ilmul kalam, bata shiga cikin aƙidar salaf ba. Don haka duk littattafai in kana karanta na aƙidojin salaf, ire-iren waɗannan littattafai irin su Lum'atul I'tiqad Alhadi ta al-Imam al-Maqdisi, irin su Tahawiyya ta al-Imam Tahawi, aqida ta Humaidi da makamantan malamai da suka rubuta littattafai irin wannan, ba sa bujurowa dangane da magana annabtan mace. Magana ce ta malaman ilmul kalam, malaman asha'ira da makamantansu. Don haka gaskiyar lamari babu annabiya mace. Ina fatar mun gane, Allah ya kiyaye. Bayan wannan mas'alar da na ce na ɗan yi mantuwa a kanta kaɗan, ita ma mas'alar bi'satun nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lil jinni wal ins, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annabin aljanu ne da mutane, yadda yake cikin wazifar shi, cikin aikin shi ya isar mana da saƙo mu mutane, haka ma ainihin aljanu. Allah maɗaukakin sarki cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai ka zama baki ɗaya ga mutane, mai bishara kuma mai ainihin gargaɗi. Yanzu wannan nassin aya tabbatar da cewa mutane baki ɗayansu, Indiyoyi, Pakistan, Afghanistan, baƙaƙen fata, jajayen fata, 'yan gajajjeru, dogaye, baƙaƙe, ko waɗanne iri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bashiri ne kuma naziri ne, mai gargaɗi ne kuma mai karantarwa ne. Sannan Allah maɗaukakin sarki ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarka Allah maɗaukakin sarki tana da yawa, shine wanda ya saukar da Alqur'ani ga bawan shi don shi bawan ya zama lil alamin, ga dukkanin ainihin halittu, duk abin da ba Allah ba ya zama mai gargaɗi gare su. Ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. A zamanin da ana aiko annabawan da ne sai aiko annabi zuwa ga mutanen shi su kadai, kabilar shi, mutanen anguwarsu ko mutanen garinsu ko mutanen yankin shi. Wa bu'istu ila nasi amma, amma ni sai aka aiko ni zuwa ga mutane baki ɗayansu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yasma'u bi rajulun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nara. A cikin wannan al'umma tun daga zuwan Annabi har duniya ta tashi, wanda duk ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, ya ƙi yayi imani da manzon Allah a matsayin shi na annabin Allah, manzon Allah, to wuta zai shiga kai tsaye, ko ba Yahude ne ko ainihin Nasara ne. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Yanzu wannan hadisi yana nuna risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama risala ce amma ga dukkan mutane baki ɗaya. Kowane addini kake, ka bar wannan addinin ka kama nashi. Wannan dangane da mutane kenan. Dangane da aljanu fa, hadisi sahihi ya zo cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sa'ad da aka aiko shi, sai sama ta zan an cika ta da tsaro yadda shaidanu aljanu ba sa iya zuwa ɗauko rahotanni, hirarrakin mala'iku da suke zuwa da suna ɗaukowa suna kawo bokaye. To da Alkur'ani ya sauka, manzon Allah ya zo, sai aka samu wani irin kariya, ya zama duk wanda ya sake ya je, wa man yastami il'ana yajid lahu shihaban rasada, duk wanda ya je sai a ɗauko tauraro sai a biyo shi. To sai abin ya damu aljanu, saboda al'amura sun rikice, hanyoyin samun abinci sun tsaya, saboda suna zuwa su je su jiyo maganganu su kawo bokaye, a yi tsafi, a yanka musu kaza, a yanka musu kaza. To bai kawo wa boka ba, boka kuma ba shi da source of information, bai da inda zai lalubo labarin kenan. To yanzu ya za a yi kenan? Yanzu alhazan birni masu tsafi za su kawo raguna kenan?
Ba za su kawo ba. Kaga duk harkar ta rikice. To sai suka kira wani irin mitin gaba ɗaya, aka zo aka zauna. Ya aka ce to wasu su gabas, wasu su yamma, wasu kudu, wasu arewacin duniya, a je a nemo akwai abin da ya faru a ƙasa, shi yasa sama ta zama cikin wannan tsaron. To garin yawo waɗanda aka turo suka yi wajen ƙasar Makka, sai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suna sallar asuba. Manzon Allah yana karatun Alƙur'ani, aljanu suna tafiya cikin hayaniya da hargowa. Da suka jiyo Alƙur'ani, qalu ansitu, sai suka ce ku saurara, ku saurara, ku saurara. Da suka gama sauraron Alƙur'ani sai suka ce wallahi saukar wannan littafin ita ta ja matsalar da ta faru gare mu a sama. Suka ce amma abin da ya kai mu ba mu ji labari ba ne, mu ba mu san al'amarin Alkur'ani ba, shi ya kai mu muka zan ƙungiya ƙungiya, ɗariƙu ɗariƙu, ya kai mu muna shirka, muna bauta wani abu wanda ba Allah ba, amma daga yau ba za mu kuma ba. Yanzu saƙon manzon Allah ya isa gare su ko bai isa gare su ba? To da suka koma ƙauyen su shikenan sai suka naɗe a zaure suna ba da rubutu da guru da laya? A'a, sai suka koma suna wa'azi. Allah ya ce sai suka ce ya qaumana ajibu da'iyallahi, ya ku jama'an mu, ku amsa wa mai kira zuwa ga Allah. Wa man lam yujib da'iyallahi laysa bi ba, amma daga yau ba za mu kuma ba. Yanzu saƙon manzon Allah ya isa gare su ko bai isa gare su ba? To da suka koma ƙauyen su shikenan sai suka naɗe a zaure suna ba da rubutu da guru da laya? A'a, sai suka koma suna wa'azi. Allah ya ce sai suka ce ya qaumana ajibu da'iyallahi, ya ku jama'an mu Allah. Wa man lam yujib da'iyallahi falaysa bimu'jizin fil ardi wala fis sama. Wanda duk ko walaysa lahu min dunillahi awliya, haka ne ko? Wanda duk bai amsa wa wannan dan saƙon Allah ba, to ba shi da wani majibincin al'amari kuma wanda zai tsaya mishi a wurin Allah. To shikenan aljanu sai suka yi ta musulunta, aljanu suka yi ta musulunta, aljanu suka yi ta musulunta. Shi yasa akwai zalunci in ka tashi zagi ka zagi aljanu. In ka zagi aljanu kamar ka zo ka ce ne Allah ya tsine wa mutane albarka. Dan wani mutum ya cuce ka sai ka ce Allah ya tsine wa mutane albarka? Baya yiwa. Amma babu laifin ka la'anci shedanu, don shedanu kangararru ne daga ciki, ifritai, iblisai, duk waɗannan babu laifi don ka abin nan. Amma aljanu jinsi ne nasu na halittar gaba ɗaya. Akwai salihai, akwai muminai, akwai fasikai, akwai mutanen kirki, akwai azzalumai, akwai masu adalci, akwai musulmi, akwai kafirai, akwai ƙungiyoyi ƙungiyoyi a cikinsu, akwai kiristoci a ciki, akwai Catholic, akwai Anglican, akwai Protestant. In ka dawo akwai ɗan salafi, akwai ɗan khalafi, akwai ɗan izala, akwai ɗan ɗariƙa, duka akwai a cikinsu. Haka suke. Kunna tara'iqa qidada, haka suka ce mu ɗariƙu ne daban-daban. Shi yasa idan aljani shaidani ya shiga jikin mutum, in kirista ne sai kaga yana kwadaitar da shi game da Christianity, yana kawo mai mafarkin coci, duk inda ya ga fasto sai ya rusuna ya gaishe shi. Musulmi da ya ga fasto sai ya faɗi ya gaisuwa. Mai duk yana sanya cross, yana girmama coci, yana ƙin yin sallah, wani lokacin ya kwana 40 ba zai taɓa ruwa ba. Dukkan ɗabi'u na Christianity sai ka gani tattare da shi. Idan ya zama musulmi ne aljanin, amma ya zama musulmin nan dan bid'a ne ya shige shi, sai ya ta ƙawata mai bid'o'in. In ya zama musulmi ne ya shige shi, dan sunna ne ya shige shi, sai ya ta ƙawata mishi. Haka zaka ga yadda mutane suke, haka su ma aljanun suke. To aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya isa gare su, kuma har suna aiko da Annabi takardar gayyata, manzo Allah ya je musu wa'azi. Ya zo ya ce ya jama'a musulmi, aljanu sun aiko da gayyata, waye zai raka ni, waye zai riƙe jaka kenan ko? Aljanu kowa sai ji tsoro, don dama mutanen jahiliya suna tsoron su da kyau. Mu ma nan ana tsoron su da kyau. Mu ma jahiliya mu ma nan dan mun kangare ne, mun zama rebels ne ga Hausa, mun yi tawaye ne. In ba haka ba, ba a faɗin aljani haka. Inda da wata tsohuwa nan cewa za ta yi shiru ɗan nan, yi shiru. Sai dai ka ce mutanen ɓoye ko mutanen, saboda karama. Jama'a mun gane? Sahabbai suka ji tsoro, sai Ibn Mas'udin ya ɗaga hannu. Shi kan Ibn Mas'udin ba zai da manzo Allah ya ji kunya ba. An ce ga kafirai can sun taru a Ka'aba, wa zai je musu karatun Qur'ani? Kowa ya auna, ya auna, akwai falala karatun Qur'ani, amma su Abu Jahal, su Bush da Blair a ce suna gonar shi da ke Texas, ka je ka tsaya ka karanta Qur'ani ka ce kai dan Alka'ida ne, kai wa'azin nan da wahala, amma da lada.
Sai Ibn Mas'udin ya ɗaga hannu ya tafi, ya je karanta. Abu Jahal ya mamaki, yanzu tsiwar hatta kai a gabanmu za a zo a karanta Qur'ani. Ya kwashe shi da mari ya suma, sai da ya mai haka so uku. Haka al'amarin ya kasance. Ibn Mas'udin shi ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wurin wa'azin aljanu, ya je ya karanta musu Qur'ani, ya yi musu wa'azi. Manzon Allah ya ce wa Ibn Mas'udin, amma ka tsaya a wannan da'ira nan, duk hayaniyar da ka ji, duk abin da ka ji ya faru, ka fita. Ya ce to. To can kuwa sai Ibn Mas'udin ya ji hayaniya, har zai tsallake, sai tuna an yi mai gargaɗi, sai ya tsaya. Bayan lokaci Annabi ya dawo, ya ce kana nan? Ya ce ina nan. Ya ce amma na ji wata kakkawa da har zan fita. Ya ce da ka fita to da ban amince maka abin da ya same ka ba, ba ruwana. Ma'ana yanzu haka tunda sun ce kunna tsara'ika kidada, yanzu Annabi mai yiwa ya soki ɗariƙa wani ko ƙungiyar wani, shine wani ya ƙaraji ya ce shi ba zai da ba za a hargitsa wurin. Tunda kunna tsara'ika kidada, to me yawa an taɓa ɗariƙa wani ko shehin wani ko malamin wani ko wata bid'a wani, shine wani ya bai yadda ba za a yi hayaniya. Nake probability nake kawo, na ce mai yiwuwa ta zama haka. Me ya kawo hayaniya? Mu ma mun je wa'azi ba ana hayaniya ba wani lokacin da ka taɓa ɗariƙa wani ko ka taɓa mazhaba wani ko ƙungiya wani ko shehin wani, sai a hargitse wuri ya tashi da hayaniya. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu wa'azi, suka yi tambayoyi, me ya halatta mu ci? Manzon Allah ya ce duk ƙashin da kuka ɗauka, idan har wannan ƙashi an yanka da sunan Allah, da kun ɗauka za ku ga cikakken nama a ciki, sai ku ci. In ku kuka ɗauka kuka ga babu nama a ciki, to ba a yanka da sunan Allah ba. Shine manzo Allah ya ce a daina katsa kashi da ƙashi, a daina katsewa da kashin jaki, domin kashin jaki kuma shine abincin dabbobinsu da kashin awakinmu. Kaga tsarki ya tabbata ga Allah. To shine Allah ya ce qul uhiya ilayya, ka faɗa wa jama'ar duniya an yi mini wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni, ma'ana aljanu ma da suka saurari manzon Allah sai da aka bashi labari. Faqalu, da suka ji karatun manzon Allah suka ce inna sami'na qur'anan ajaba. Yo ko arnan yanzu ya ji karatun su da su ko Shuraimi yana ce akwai daɗi wannan Muslim music yake cewa eh akwai daɗi. To balle wannan shedani aljani ya ji kuma karatu daga bakin manzon Allah, ai abu ya ƙare kuma. Yahdi ila rushd, suka ce wannan littafi yana shiryawa zuwa ga abin da yake daidai. To a ƙarƙashin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗan aike ne zuwa gare su kamar yadda yake ɗan aike zuwa gare mu. Kuma Alqur'ani ai ya bayyana mana, ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum, ya ku aljanu da mutane, manzanni ba su zo daga cikin ku ba ne? Ma'ana yan aike. Manzo Allah ya karantar, ya karantar, ya karantar. Yadda muke da malamai masu da'awa, haka su ma suke da malamai masu da'awa. Ina fatar an gane wannan da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan su ne inda muka ɗan tattauna a jiyan ko. To sai dai a jiyan akwai wani bayani da na ɗan ɗauko takaitacce dangane da gabar da malam ya magana a cikin karatun Risala ɗin nan, a inda yake cewa wa anzala alaihi kitabahu alhakima wa shara'a lahu wa shara'a bihi dinahu alqawima wa hada bihi siratal mustaqima. Allah ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama littafin shi tsararre, sa'an nan kuma ya sharhin addinin shi tsayayye mai daraja, sannan ya shiryar da mutane hanya miƙaƙƙiya da wannan littafi. A ƙarƙashin wannan jiya na ɗauko bayanai masu tsawo. Daga cikin bayanan sai na ce wasu suna, wato matsala ce kawai cikin zantuttuka ne, bayani mai tsawo ne ya kawo. Mun zo muna magana asalin kimiyya da fasaha da wasu abubuwa, sai a cikin magana na ce wasu suna ɗaukar matsala da zafi idan wani ya shiga ban ɗaki wurin kashi ko fitsari ko wanka da GSM ɗin shi a kunne, har fatawar sai a yi ta janta, a yi ta janta, a yi ta lailaya ta, har sai ta koma fatawa ta takfiri, cewa wanda ya shiga da GSM ɗin shi ban ɗaki a kunne ya kafirta, saboda in dai har akwai sunan Allah a ciki, to ya shigar da sunan Allah cikin ban ɗaki kenan da gangan. To wanda ya shigar da sunan Allah ku cikin ban ɗaki da gangan, to kaga ya zama kafiri. Kun ga wannan lailaye lailaye ne wajen fatawa jama'a. She nake bayani akan abin, na ce to akwai buƙatar tukuna ustazai, malamai kansu ya waye. In na ce wannan, ina nufin maganganu da dama. Na farko shine Abin duk da za ka yi magana a kai, yana daga cikin wayewar kai ka yi magana akan abin da ka sani. Abin da baka sani ba, kar ka yi magana a kai. Allah ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Abin duk da baka da ilimi a kai, kakka tunkare shi. Na biyu, na daga cikin matsalar rashin wayewar kai, wannan al'amari ne da ke da alaƙa da kimiyya da fasahar zamani. Idan baka da ilimi akai, yana da haɗari kai magana. Shine a jiya na fara bayani akan cewa ai ita GSM tana da database, tana da kwando ko buhu na ajiye duk abubuwan da ka rubuta a jiki. Wannan abubuwan duk da kake rubutawa, kai ne kake rubuta mata da irin haruffa da kai kake fahimta. In kai Balarabe ne, ka rubuta da haruffan Larabci, alifun, ba'un, ta'un. Idan kai Bature ne, ka rubuta da ABCD da makamantansu. Amma harkar GSM ko kwamfuta, domin GSM kwamfuta ce, domin tana amfani da memory chip. In ka ciro SIM card ɗinka, akwai wani ɗan wuri mai kyalkyali kyalkyali kamar gwal da za ka sa reza ka kankare shi, ka rabu da GSM ɗinka kenan har abada. Wannan shine chip ɗin nata, wannan shine, ya za a ce kenan, kamar shine kwakwalwar kenan. Sauran abubuwan duk abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa da hardware, amma asalin wannan annan cikin nan da za ka kankare, to ka kankare abin da ke riƙe software ɗinta. Ma'ana duk abubuwan da kake tattarawa kake zubawa a ciki suna zuwa suna zama ne a wani database. Phone book ɗinka yana nan a cikin database, screen saver ka yana nan a ciki, background ɗinka yana nan a ciki, hotuna da duk wani abu da kake sawa yana nan a ciki. To a sa'ad da kai kake sa wannan hoto a jikin GSM, ita kwakwalwar GSM ɗin ba hoto ne a wurinta ba, wasu lissafe-lissafe ne tsakanin 0 da kuma 1. Duk sadda ka danna mata abin da take fahimta 0 ne, a wurinta off kenan. Duk sanda ka zanna mata abin da yake 1, a wurinta tana fahimtar on kenan. To maganar ita ce, haruffan da kaɗai kwamfuta take iya fahimta a duniya shine 0 da 1. Na ce haruffa, figures, lissafin da take fahimta kenan. Amma kwamfuta don ka danna A, B, D, U, double L, H, I, Abdullahi, kai ne a wurinka ka rubuta Abdullahi, ita ba Abdullahi ka rubuta mata ba. Wasu lissafe-lissafe ne suka shiga cikinta, 01 00 01 00 00 00 01. Kowanne guda ɗaya, kowane character guda ɗaya yana da bytes guda takwas, yana da 0 da 1 ƙwaya takwas. To yanzu kamar Abdullahi tana da ainihin character guda nawa? Tana da haruffa guda nawa a ciki? To kowane ɗaya yana ɗauke da 01 01 01 01 1, haka yana nan. Zan bubbuga maka misali, amma abin da nake so ka gane, yanzu kai da ka rubuta Abdullahi, to da zarar ka rubuta Abdullahi nan, kana rufe phone book ɗin, to Abdullahi ta wargaje. A cikin kwakwalwarta ba Abdullahi ne a rubuce ba. A ƙarƙashin wannan, tunda ba Abdullahi ne a rubuce ba, wasu 01 10 01 00 01 10 01 haka. Don ka shiga da wannan tarkacen 00 da 1111 cikin banɗaki, ka shiga da sunan Allah kenan? Baka shiga da sunan Allah ba. Misali, alaramma mahaddacin Ƙur'ani zai buɗe Alƙur'ani ya haddace shi tsaf izu 60. Idan yana karantawa yanzu, me yake karantawa? Ƙur'ani yake karantawa. Ƙwaƙwalwar shi ita ce hardware, ita ce ke riƙewa. Amma a cikin ƙwaƙwalwar akwai wani maganaɗisu da ke riƙe haddar. Wannan maganaɗisun shine software. To sai zama wannan ainihin karatun da yake, sa'ad da yake karatu ne yake karanta alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Ko ka san yadda kwakwalwar take haddace wannan, haka take haddace waƙa? Duk ɗaya ne a wurin kwakwalwar? Kwakwalwar ba ta fahimtar wannan ƙira'a ce, wannan waƙar Shata ce, wannan ta Ɗan Ƙwairo ce, wannan da kiɗa a ciki akwai, wannan kantire kantire, wannan babu. Ba ta bambancewa ita, kawai an dai ba ta hadda wani abu. Haka sadda kake rubuta GSM ɗinka Abdullahi Abdulrahman Abdulmalik Idris, kai ne a wurinka kake rubuta mata wannan. Amma da sadda kake rubuta wannan, da sadda kake rubuta shege ɗan banza tsinanne, duk ɗaya ne a wurinta ita.
Waɗannan 0110 take zubawa kawai da gwargwadon irin haruffa. To yanzu in aka ce sai ka kashe GSM sannan za ka shiga, to yanzu alaramma kuma ya zai da ƙur'anin da yake kan shi izu 60 idan zai shiga ban ɗaki? Ya zai shi kuma ya kashe kwakwalwar shi ta tsaya daga aiki? Duk ɗaya ne abin baka gane ba. Technologyn kwamfuta gaba ɗaya fasaha Allah ce aka ɗiba. Shi yasa abin ya fi ƙarfinsu da 2000 ta yi. Waɗanda suka tsaya suka tsara basic programming da COBOL da Fortran da wane ne da wane ne shekaru 40 ko 50 da suka wuce, a iyakacin tunaninsu sai Allah ya nuna musu gazawa. Idan 99 ta yi, 12 na tsakar dare na ainihin 31 ga watan Disamba 1999, idan ya hau da minti 1, to zai koma 2000 kenan. To sai wannan tunanin bai zo musu ba a sadda suke wannan programming, COBOL, Fortran, wane ne, basic da su da ana kaiwa ƙarfe 12 na dare ranar 31 ga watan Disamba 1999, minti 1 yana hawa sai ta koma 1900, sai gazawarsu ta bayyana. To tun kafin abin ya faru sai da aka yi ta wane ne 2YK, ka zo a yi upgrading computer ka, kaza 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 kaza, ana tsoron jirgin sama ba zai tashi ba wannan ranar, ana tsoron kaza. Gazawa ce ta faru saboda sun kwaikwayi ƙwaƙwalwa ne irin ta Allah maɗaukakin sarki. To Allah ba zai bari su iya nashi 100% ba. Yanzu masu yin cloning, cloning shine a ɗan mitsini fatar jikina ko jikina haka, sai a je a ƙera irina. Yanzu da ike Allah Allah ne, in na haifi 'ya'ya 100, sai ka ga su 100n nan kowa daban-daban ne, ko sun yi iri ɗaya a kama, sai ka ga wani mai murɗaɗɗen hali, wani mai fara'a, sai sun samu bambanci. Amma aka yi cloning fa, kamar bulo suke zama, duk iri ɗaya za su zama su 100 ɗin, duk halinsu iri ɗaya, duk tunaninsu iri ɗaya. Allah ya nuna wa mutum gazawa shi ko bai nuna ba? Mun yi bayanin cloning, ka je ka ji kaset ɗin Sarimul Battar, za ka ji bayanai a ciki, ya halatta ko bai halatta ba. Misali nake yanzu akan in ɗan adam ya ce zai kwaikwayi aikin Allah, sai an samu gazawa a ciki. Yanzu shi Allah ya yi cloning, amma sai yadda yake so, da yake shi alkhaliqu ne. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wannan na daga cikin lacca ta ma fa ta jiya da nake faɗi, wannan ayar cewa Alqur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Yanzu mutum in ya cloning, in ya tsuguli naman wani, ya je zai kera mutane, in ya je ya kera, Allah ya bashi ikon ya kera, duk sai su zama iri ɗaya. In aka sake tsugula daga cikin waɗancan aka je za a kera, duk sai su zama iri ɗaya duka, da 'ya'yan da jikokin da kakannin, duk iri ɗaya za zama kamar bulo. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Ɗaya kenan. Amma Allah da ya tashi ya halicci Adamu, da ya cloning, da ya tsuguli jikin Adamu, ƙashin haƙarƙari ya ɗiba, sai je Hawwa'u, sai kuma ta zama mace. Tsakanin Adamu da Hawwa'u, su kuma in suka haɗu, su kuma sai suka rinka fitar da maza da mata daban-daban, wani dogo, wani gajere, wani mugu, wani mai hali na gari. Duk wannan daga cloning ne da Allah maɗaukakin sarki ya yi. Jama'a, mun gane? To mu dawo abin da nake magana a kai. In har aka ce lallai sai mutum ya kashe GSM ɗin shi sannan ya shiga ban ɗaki, don in ba haka ba to akwai sunayen Allah a cikin irin Abdullahi, Abdulmalik, Abdulrahman da sauransu. To shi nake cewa to alaramma ma sai ya kashe kwakwalwar shi kenan sa'ad da zai shiga cikin ban ɗaki, don ita ma tana ɗauke da Ƙur'ani. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Amma an alaramma ya yi shiru fa, ba shi kenan ba, sai ya shiga ban ɗaki ya je duk abin da zai yi ya fito. To haka wannan GSM, da zarar ka rufe ta, kana rufe phone book ɗin inda kake rubuta sunayen mutane, kana rufe shi, shikenan zai koma 000 da 1111 ɗin nan gaba ɗaya, ba sauran alifin, ba'un ko kuma ABCD a jiki. Ina fatar kun gane. Amma sai na ce akwai screen saver. Abin da ake nufi screen saver akan Windows ko kuma akan CA, CE.
Idan kwamfuta ce tana da screen saver, za ga ko ka ɗauki hotonka ko hoton budurwarka ko hoton matarka ko hoton Ka'aba, sai ka sanya a kwamfutarka. Sa'ad da ka tashi baka aiki da ita, sai ga wannan Ka'aba tana yawo ko kuma hoton budurwarka yana yawo, tana ta maka fara'a, tana dariya. Wannan shi ake kira screen saver. Wato madadin abin wannan gilashi hakan nan yana zaune baya aikin komai, sai dan rinka nuna wani annashuwa, yana dan nuna wani hoto yana yawo, shi ake kira screen saver. Akwai kuma background, shine shimfiɗar da kafin ita kake ganin wasu rubutu, icons da sauran suke bayyana. To idan GSM ɗinka ta zama GSM Windows ɗinta, ba Windows ake cewa ba, kwamfuta ce ake ce mata Windows idan a Microsoft ce, amma in GSM ce ana ce mata CE, ai customer engineer ko kuma consumer ainihin wato engineer. To wannan ainihin Windows CE din yana ɗaukan screen saver, yana ɗaukan background. To akwai background ɗin da yake da hoto na kalmar shahada, akwai background ɗin da yake da hoto na Allahu Akbar, akwai background ɗin da yake da ainihin hoto na Alkur'ani. To idan irin wannan background ɗin ne, babu shakka wannan wajibi ka kashe GSM ɗinka kafin ka shiga. Jama'a, mun gane? Idan irin wannan background ne haka, idan screen saver ne, akwai screen saver mai la ilaha illallah, akwai screen saver mai kalmomin sunayen Allah ko kuma bismillah ko makamantan haka. Wannan ma in zaka shiga sai ka kashe ta, domin wannan ƙur'anin a fili yake a idan gilashin GSM ɗin, da an ɗaga za a ga kalmar shahada a jiki. To wannan in ka shiga da ita haka, to wannan ƙur'anin ya bayyana. Kamar yadda malamai irin su babban malami Bin Baz suka ce, hoto da aka ce haramun ne, bayyana shi ita ce take hana mala'ikun rahama shigowa gida. Amma da a ce yana cikin album, yana cikin wani alabe haka a rufe, to a nan ba zai hana mala'ikun rahama ba don bai bayyana ba. Ko kun gane ma'anar? To idan yanzu yana kan gilashinka na GSM ɗinka ya bayyana, idan akwai sunan Allah ko kalmar shahada ko bismillah, a nan kan babu shakka sai ka kashe. Amma in dan yana cikin database ne, to wannan ba sai ka kashe ba. An yi maka text ne, an tura maka wani saƙo, sai zama saƙon na la ilaha illallah ne, yana cikin ainihin abin nan text ɗinka, text messages, SMS ne, menene, idan yana nan ciki, a nan ba sai ka kashe ba, don sadda yake a rufe, to ba a la ilaha illallah yake a rubuce ba. To shine nake son ɗan yi muku bayani kaɗan, kamar yadda jiya na fara, a irin yadda haruffa suke zama represented idan suka koma electrical pulses. Wato sa'ad da ka danna A a idon kwamfuta, a sa'ad da ka danna A, to bari ka ji, ita ba A take fahimta ba, tana fahimta 01000001 shine A a wurinta, shine yaranta. Sa'ad da ka danna kwamfuta Z, za ta sa 01011010. To yanzu idan ka zo za ka rubuta Allahu, sa'ad da ka sa A ɗin nan, to ita fa wurinta ba A ne ya shige ta ba. To yanzu a ƙarƙashin wannan, a ganinka ne kai A. To sa'ad da ka rufe A ɗin nan, kaga babu sauran A ɗin kenan gaba ɗaya, don dama ita a wurinta ba A ba ne. Me a wurinta? 01000001 shine A a wurinta. Sa'ad da ka so rubuta K, sai ta sa 01001011. Sa'ad da ka so rubuta J, sai ta sa 01001010. Wannan kaɗan ne na ɗan yi mana misalan yadda yarurrukanta suke. Sai da ta zama hatta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 da ne muku bayani jiya. In ka danna fa kwamfuta, ita ba wannan take fahimta ba. 1 ɗinta ma in ka danna daga keyboard, dubi yadda 1 ɗinta yake zama 00110001. Idan ka danna 0 kuma a jikin ita keyboard na kwamfuta, sai ta baka 00110000. To harshen da kaɗai take fahimta kenan. To yanzu idan da a ce an san waɗannan sirrorin, za a tsaya a kafirta wani? Ba zai yiwu ba. Don haka kafirta wannan, sai a ce to duk wani alaramma ya daina shiga ban ɗaki kenan. Amma yanzu idan alaramma Yana ɗauke da Alƙur'ani a aljihun shi, ko kuma alaramma ya ainihin rubuta wata aya a goshin shi, to zai shiga ban ɗaki sai wanke. Ko kuma akwai wani fallon Alƙur'ani, don wannan ya bayyana. Amma abin da bai bayyana ba yana cikin kwakwalwar alaramma, yana can cikin database na alaramma. To haka ce alaramma GSM sai an kashe, to sai a ce alaramma kai ma ka tsaye da kwakwalwarka. To kaga sai a tafi asibitin Kaduna na mahaukata, psychiatric kenan, a ce to ya ake tsaye da ƙwaƙwalwa? A kashe ta, alaramma zai shiga yayi kamun ruwa. To kaga aiki ya samu. So da haka don Allah in za a rinka magana, a rinka magana akan abin da aka sani. A taƙaice wannan magana abin da take cewa, za ka iya shiga da GSM ɗinka kai tsaye cikin banɗaki, ba sai ka kashe ta ba. Amma idan screen saver ko background akwai kalmar la ilaha illallah ko Qur'ani ko sunan Allah, wannan shine matsalar da ake magana. To wata matsala har wa yau dai tana daga cikin laccoci na da na shirya akan GSM ita ma wannan: ko ya halatta in sanya wa GSM ɗina sautin Alkur'ani ko kuma sautin kiran sallah? Ko kuma a ce misali wani suna ne daga cikin suna, a ce suna na Abdullahi, in mata recording, sadda ake kira madadin ta rinka ɗillin ɗililin ɗillin ɗililin, sai ta rinka ya Abdallah, ya Abdallah, ya Abdallah, ya halatta? Ko kuma sadda za a kira ni, madadin ta rinka wannan kikir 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 kikir, sai ta koma tana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da na ji haka sai in ce to ni ma ana kira na kenan. Ya halatta in sa wa GSM ɗina? Ya halatta, amma da sharaɗi ɗaya, shine abin da za ka yi recording ya zama aya ta cika, ka a datse aya. Na biyu, sadda za ka yi receiving call, ka bari sai aya ta dire tukuna ma'ana ta cika. To a ƙarƙashin haka masu flashing, wanda zai zo ya ɗan yi flashing da ta ɗan yi ya datse, to yanzu laifi zai zama a kanka kenan ba su ba, domin shi ya ɗan yo maka ne ƙir in ta ɗangara ka ɗauka. To sai ka sa karatun Ƙur'ani, sai aka zo a'udhu billah, sai kawai sai ta yanke. A'udhu billah, ina neman tsari da Allah daga me? Ba a faɗa ba. To Allah ya tsare ka daga komai kenan a rufe. Kaga ma'anar bata fita ba. Ko kuma bismillahir rahman, bismillah bata cika ba. Rashin cika ko da ma'ana ta fita nan ma aibi ne, balle a ce ma'ana bata fita ba. To don haka in har za ka saka murya Alkur'ani ko makamantan haka, to sai ka bari sai ya kai aya sannan sai kit sai ka ɗauka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To waɗannan abubuwa ne da suka faru sakamakon yadda su ustazai ɗin suka ja baya game da waɗannan harkokin. To amma alhamdulillah, in ka shiga www.muslim.net, muslim ko internetmuslim.com, za ka ga kalmar farko da suke sawa sai su ce alhamdulillahi, yanzu adadin musulmi da ke karanta kwamfuta da information and communications technology karuwa ike a duniyar musulmi, domin yau gaba ɗayan yaƙin duniya ya koma ta wannan fannin ne. To amma abin takaici kuma an riga wannan ilmomin duk suna hannun arna. To in ka ba da fatawa cewa to haramun ne a je karatu wurin arna, to yanzu ba za ka yi ba kenan, don musulmi ba za su iya karantar da kai ba. To amma mu ko mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya arna, baƙaƙen arna mutanen Makka sun karantar mishi da yan islamiyya. Domin me? Domin a lokacin nan ba shi da malaman da za su karantar da yan islamiyya, ga kuma wasu kartun banza an kamo su a wurin yaƙi, ga tsabar karatu suna da shi, a kashe su an yi asara, to su biya fansa a sake su, ba su da kokwabo. To sai aka tara su suka rinka karantar da yara akan duk yaron da aka karantar yayi hazaka, yaron da aka tara maka to an sake ka. Yanzu waɗannan arna ne suka karantar da musulmi ko ba arna ba ne? Su Abdullahi ibn Umar, su Jabir, su Aliyu duk sun shiga wannan islamiyyar. Na ɗaya kenan. Na biyu ga Zaidu ibn Harisa, Zaidu ibn Thabit, sakatare na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika shi ya je ya koyo yaren Aramaic. Wanne ne yaren Aramaic? Shine yaren Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Reshe ne daga cikin yaren Hebrew, kamar yadda Zamfaranci, Kananci reshe ne daga cikin yaren Hausa. Haka yaren Aramaic Yare ne na Yahudawa, amma ɓangaren uwar Annabi Isa kenan, Maryamu alaihi salatu wasalam, da shi aka saukar da Injila, da kuma yaren Turanci. Yaren Turanci kuma asali yare ne da bai da asali, domin yare ne tarka-tarka ne daga yaren Girka da yaren ainihin Latin da sauransu. Amma tun a wancan lokaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ainihin wannan sahabi ya je ya koyo. Ka karanta Mubarakfuri a cikin sharhin Tuhfatul Ahwazi, ya ce yarukan ainihin wato Aramaic da yaren Turanci aka tura shi ya je koya. Da yake Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya tura shi, shi ya aike shi, ya bashi scholarship, ya ce an tura shi ya je karanto, amma kwanaki ƙasa da 15 ya je ya iya wannan yaren, ya iya rubutu, ya iya karatu. Shi yake rubutawa Annabi wasiƙa in Annabi zai aika musu. In sun aiko, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi ya karanta. Amma fa ka je ka karanta hadisin da kyau, ka ji dalilin da ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura shi karantawa. Dalilin da ya sa ya tura shi karantawa ya fi faɗi fiye da abin da ya dawo yana yi. Don shi Annabi ya ce ne, "Je ka ka koyo yaren mutanen nan, saboda ban amince musu akan littafi na ba." Ashe ya cancanta a samu wasu musulmi a yau, duk wasu arna da ake shakkar za su yi makirci game da littafin Allah, a je a iya yarensu, don ya zama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wakili, in sun tashi canzawa a tona asirinsu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To amma ustazai yau wasu imani ya kai musu imani, sun ce karatun bokon kafirci ne. To abin da ba muka kasa ganewa shine, yin karatun bokon a wurin kafirai shine kafircin? To wannan hadisin ya karyata su. Ko kuwa context, abin da karatun yake ɗauke da shi, shine kafircin? To in abin da ke ɗauke da shi ne, to ai Qur'ani ne ya zo da shi. Kafin zuwan Qur'ani babu duk waɗannan sciences da social sciences da sauransu. Duk badan ba da ma ake abin, duk canke ne kafin zuwan Qur'ani. To shi jiya din ai dalilin da yasa na fara wannan maganar, zero, lissafin zero bai shigo cikin duniya ba gaba ɗaya sai da Qur'ani ya zo. Da Qur'ani ya zo, sai da musulmi suka yi shekaru 700 sun kafa daula Islamiyya. Cikin 700 ɗin nan, shekara 500 ana amfani da zero, sannan labarin zero ya shiga cikin lissafin ƙasar Turai, sannan suka iya wasu ƙirƙire-ƙirƙire. Wanda duk ya karanta mathematics da mathematical engineering ya san muhimmancin magana nan da nake akan babu wata na'ura ta kimiyya da fasahar duniya kakaf da za ta yi aiki a yau inda babu zero a cikin lissafinta. Musulunci ne zo da wannan. To shin koyo irin wannan ɗin kafirci ne ko ni har yanzu tambayar da ban samu amsar ta ba kenan. A'a, yin wasu sai su ce yin karatun a ƙarƙashin tsari na ɗagutu, system ɗin in na ɗagutu ne, to yin karatun a cikin wannan tsarin to kafirci ne. To na haɗu da wani yau kamar wata guda da suka wuce a Yola, ina zaune haka gori da muke ɗan yin business na GSM, sai ya zo ya ce kaza kaza, ya gaishe ni, su ne aka ba su fatawa suka bar boko saboda malamin su ya musu fatawa cewa kafirci ce. Na ce fine, duk abin da mutum ya ɗauka wa kanshi abu ne mai kyau, ba babu komai. Na ce amma me yasa? Sai ya ce saboda tsarin da ake ciki yanzu na kafirci ne. Na ce to yanzu me ka komo kake? Ya ce turare yake saya. Na ce shi ma sai da turare ya kafirci ne, domin duk hujjar ɗaya ce. Idan yin boko a tsarin da ya zama tsarin kafirci ne, har toka in ka kasa kana sayawa, zama ma a wurin ya zama kafirci ma a ƙasar. Komai rayuwa a wannan yankin ma ya zama kafirci, domin kana rayuwa ne a ƙarƙashin tsarin kenan. Akwai fatoyi da na sha gaya muku suna da alaƙa da juna, ko ka in ka ba da ɗayar ka ba da ɗaya. Kamar sanda Malam Ba'ari ya zo yana yin wa'azi yana cewa za a yi zakka ga karas da tattasai da tumatiri, wasu suka taya mai da bala'i. Dalilin da ya ce za a yi wa tumatir da tattasai da attarugu da masara zakka shine dalilin da ya ce za a yi wa dawa. Babu hadisi ko ƙwaya ɗaya ingantacce za a yi wa dawa, masara, gero zakka, babu. Kiyasi ne aka yi, to kiyasi ne shi ma tumatiri da tattasai. Don haka in ka ce za a yi wa tumatiri zakka, to ka ce za a yi wa dawa kenan. In har ka yadda za a yi wa dawa zakka, to ko ka yadda ko ba ka yadda ba, alayyaho ma ka ce za a yi mishi kenan. To akwai ire-iren waɗannan matsalolin. In yin karatun bokon a tsarin nan na kafirci kafirci ne, To yin aikin gwamnati a irin wannan tsarin kafirci ne. Idan yau gwamnatin ta kawo faskare ta baka kai, to kai ma ka zama kafiri kenan. Duk abin da kai a ƙarƙashin wannan tsarin, kai ma ka zama kafiri kenan, har sai ka fita daga wannan tsarin kenan. To wannan irin tunani ne na khawarija, wannan usul ne na khawarija, ba usul ne na Ahlus Sunna wal Jama'a ba. So da haka ku je ku yi ilimi, ku je ku, shine na ce mishi yanzu ni ina da burin zan kafa makaranta, wadda inda na kafa makarantar, kai ɗin nan yanzu da kai kana yawo kana sai da turare, me kake karanta? Ka ce a FCE. Ya ce yana karanta ainihin biology ne. Na ce to kana karanta biology, ka daina, ka da kana sai da turare. Wannan magana fa yau wata guda kenan fa da yi. Na ce yanzu da na kafa makarantar, kai zan ɗauko ka zo ka karanta mun da biology, na huta da Okonkwo, na huta da Lydia kenan. To amma yanzu ya zan yi? Dole in ɗauko Okonkwo, in ɗauko Lydia. Ba shine matsalar take faruwa ba? Shine matsalar take faruwa. Saboda haka zafin son addini ba shi bane. Ka je ka koyi addinin tukuna, ka yi shi yadda yake. Ga kowa yana samun sauƙi akan abin da Allah ya kaddara zai zama. In ka je ka samu kafinta, sai ga yanka katako yana da sauƙi gare shi. Da za ka kira tela ka ce, "Don Allah tela, ina so ne almakashin nan naka ka yanka min katakon nan yanzu," zai yiwu? Wannan abu ne mai wahala gare shi, haka ne? Amma tela kuma in ya kama yadi fa, sai ga abu ne mai sauƙi gare shi. Shi kuma kafinta da za ka samo shi ka ce, "Don Allah da zartan nan nashi marmaza ya yanka maka wando," zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai kaga kowa yana shan wahalar abin da ba a sauƙaƙe mishi shi ba. To shine sai malam ya ce, alal arshi stawa, Allah Maɗaukakin sarki a bisa al'arshi ya daidaita, wa alal mulki ihtawa, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya daidaitu a saman al'arshi, sai kuma ya tattaro mulki baki ɗaya nashi ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana da halitta da mallaka na duk abin da yake a duniyan nan baki ɗaya, sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu da abin da ke cikinsu, wannan tattaruwa ce ta ainihin mulkin Allah. Amma shi kuma baki ɗaya sai ya tattaru, sai ya koma, sai ya daidaitu a saman al'arshi. Yanzu wannan nassin Alƙur'ani da nassin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sun yi amfani da wannan kalma ta istiwa'i. Amma 'yan bidi'a ba sa yadda da wannan kalma, sai su ce istaula. Je su kawo hadisan ƙarya, sai a ce wai ba alal arshi stawa Ƙarya, sai a ce wai ba alal arshi stawa ba ne. Sai a ce to ai Ƙur'ani, Allah da ya saukar da Ƙur'ani baki ɗaya da haruffa gaba ɗaya, zai yi rowan lanjaye jama'a ila'i? Domin ka ce a'a, istaula suke cewa, ai ba ista'ala ba ne, istaula suke cewa, wai ma'anar shi ma'ana ya mamaye. Alal arshi stawa, wai ya mamaye al'arshi. Ina ma'anar wannan? Wai daga cikin abubuwan da ya mallaka, a cikin abubuwan da ya mamaya, to har da al'arshi. Yanzu wannan kalmar mamaya ba ta nuna Allah yana saman al'arshi, tana nuna daga cikin abubuwan da ya mamayo ya mallake, kamar yadda sarakunan gargajiya na da suke bi su rinka mamayo ƙauyuka suna zuba su ƙarƙashin mulkinsu. Haka kalmar istaula fa take nufi. Kalma ce mummuna ga haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fatar mun gane. Don haka Ar-Rahmanu Alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu a saman al'arshi. Kalmar da Allah ya amfani da ita ita ce istiwa'i. Allah bai ce istaula ba. Duk wani misali da za a kawo da waƙoƙin su Bishiru, Ibnu Jinni ya ce kaza, ko Ibnu Shaitani ne, wallahi azimi ba za a karɓa ba. Abin da za a karɓa shine larabcin da Allah ya amfani da shi, larabcin da hadisi ya amfani da shi. To a ƙarƙashin wannan gabar kuma, aninka duk yadda alwala ta yi kyau, sai ka yi yadda aka ce. Saboda haka ku gane, babu laifi shiga da GSM ban ɗaki domin akwai phone book da sunayen Allah da makamantansu, sai dai in screen saver ne ko kuma background. Allah ya kiyaye. A ci gaba da karatu jama'a, mu ma kada jahilcin ya hau mu. Yau ba a karatu ai kun manta wata shekara an kafa dokar ta ɓaci, an kafa dokar ta ɓaci, mu muna karatun Bukhari, sojoji suka zo suka tsaya da tankokin mota, suka ji dai karatu ake, suka juya. Mun tashi kenan, kwamandan na bara ya bugo min waya: "Ala gafarta mala, an ci an ji kuna yin karatu, gashi an sa dokar ta ɓaci." Na ce in ba ya karatu ba sai a yaƙi yallaɓai, dama ɗayan biyu ne, ko dai a bari a yi karatu ko kuma jahilci ya ba shine sai ta kashe mutane ba. Na ce shi yasa muke karatun, don mutane suka yi ilimi ba za su yi faɗa ba. Ya ce to ya yi kyau. Na ce to shikenan, to ya za a yi? Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Mala ya ce tabbas tashin alkiyama, lokacin tashin alkiyama yana nan zuwa, babu shakka game da shi. Wa anna Allah ya ba'athu man yamutu, kuma lallai Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da duk waɗanda suke mutuwa, kama bada'ahum, kamar yadda ya fare su tun farko, ya na haka za su dawo cikin rayuwa. Duk wanda ya mutu, komai rididdigewa ƙashin shi, ko yaya aka yi, sai ya dawo. Har ma Allah Maɗaukakin sarki cewa yake yi, ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Gaba ɗayan ku halittu da halittarku da mutuwarku da tayar da ku bayan mutuwa kamar ma kashe rai ɗaya ne da raya rai ɗaya, abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Za'amal ladhina kafaru allan yub'athu, wai kafirai suka ce wai ma ba za su tashi ba dan shigantaka. Allah ya ce qul bala wa rabbi, ce ƙarya kuke, na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, sai an tashe ku, summa latunabba'unna bima amiltu, duk aikin da kuka kuma sai an gaya muku. Wa zalika ala Allah yasir, wannan ma shine mai sauƙi a wurin Allah, ba wata babban magana bace. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To imani da ranar lahira rukuni ne daga cikin rukunai na ainihin musulunci, wanda ba zai taɓa yiwuwa ka zama musulmi ba gaba ɗaya, ba wai cikakken musulmi ba, ba zai taɓa yiwuwa ka zama musulmi ba sai ka yadda da ranar lahira, saboda nassin Alkur'ani ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi, sai ce wal yawmil akhir. Ba wai sallah a kalli gabas ko a kalli yamma ba, wasu suna kallon gabas saboda mai Ka'aba tana gabas da su, wasu suna kallon yamma saboda mai, saboda Ka'aba tana yamma da su. To ba nan ne zama mutumin kirki ba, ba iyakar nagarta ba kenan. Amma nagarta ta tabbata ga wanda yadda da Allah, ya yadda da ranar lahira, wal mala'ikata, yadda da mala'iku, wal kitabi, yadda da duk littafin da Allah ya saukar, wan nabi ne, yadda da annabawan Allah baki ɗaya. Don haka wanda di ya kafirce da cewa za a tayar da matattu bayan sun mutu, wannan mutum ya bata bata mai nisa. Allah ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wanda di ya kafirce wa Allah da mala'ikun Allah, ya ƙaryata littattafan Allah, ya ƙaryata manzannin Allah, ya ce lahiran ma ƙarya ce ba za a yi ta ba, faqad dhalla, haƙiƙa ya bata, dalalan ba'ida, bata kuma mai nisa. To ayoyi da yawa da hadisai sun tabbatar da tashin alkiyama gaskiya ce. Har ma saboda gaskiyar tashin alkiyama sai Allah ya wani uslubi ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Ai ma ba sai na rantse da ranar alkiyama za ta afku ba, yankakken abu ne, tabbas zai faru. Jama'a mun gane wannan da kyau? Amma yaushe tashin alkiyamar zai faru? Sai sa'ad da Allah ya so. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ainihin Allah Maɗaukakin sarki ke cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha.
Suna tambaya ka yaushe tashin alkiyama zai faru ne. Fima anta min zikraha, wanda kai kanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwanka yana daga tunasar da cewa tashin alkiyama ya zo. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fima anta min zikraha, kai kanka ɗin nan in an ganka to abin a tuna kiyama za ta faru ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa aiko shi da tashin alkiyama, sai ya ce kamar haka ne, sai ya haɗa yatsun shi da na nuni da na tsakiya, sai ya haɗa, sai ya ce kamar yadda tazarar take ka haɗa su, to haka ainihin tsakanin aiko shi da tashin alkiyama yake. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Haka zuwan Annabi Isa, sai Allah ya ce wa innahu la ilmun lissa'ati. Zuwan Annabi Isa ma ilimi ne da ke sanar da cewa tashin alkiyama ya kusa. A cikin wata ƙira'a, la alamun lissa'ati. An gane wannan da kyau? Ila rabbika muntahaha, amma makurar sanin yaushe za a yi tashin alkiyama, wannan yana wurin Allah. Inna ma anta munziru man yakhshaha. Wanda ke jin tsoron tashin alkiyama kai mishi wazi, wanda bai jin tsoro fa karbu da shi. An fahimci wannan da kyau ko? Yace ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Masu ƙaryata tashin alkiyama, Allah ya kai mu kiyamar, in aka je lokacin kuma za su yi ta mazurai suna cewa duniyar ma kamar ba mu zauna ba, yammaci kadai muka yi, ko kuma ma zaman hantsi ne kawai sai kuma aka tashi. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka yaushe tashin kiyama zai afku ne. Qul innama ilmuha inda rabbi, ka ce sanin sadda za a yi tashin kiyama yana wurin Ubangiji na. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wanda zai iya kwaranyar da ko bayanin lokacinta sai dai shi. Kamar za a yi bayani, domin yadda magana ta koro a nan da ya ce qul ilmuha inda rabbi, an gane, kamar zai ce to amma kaza, sai kuma ya ce la yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wanda da ya san lokacin balle ya fito da shi sai shi. Thaqulat fis samawati wal ardi, matsalan nan ta yi nauyi a sama, mala'iku abin na damun su, a ƙasa abin na damun mutane, dabbobi. Hadisi cikin Sahihu Muslim, maza Allah ya ce dabbobi waɗannan gari ya waye ranar Juma'a ba sa kazar kazar sai sun ga rana ta fito sannan su saki jiki, ba ran nan ce kiyama ba. Saboda ya zo cikin hadisin Muslim cewa ranar kiyama za ta tashi ne ranar Juma'a, amma Juma'a nawa ga watan nawa, wace shekara, ba a sani ba. To yanzu gobe Juma'a, to yanzu a wurin dabbobi, kamar yadda hadisi yake bayyana, ba za su yi kazar kazar ba sai gari ya gama wayewa sun tabbatar rana ta fito. Amma wani dan adam din sai ya je kasuwar Gujungu tukuna ma sannan ya ga ladan na sharan masallaci zai ce to ashe fa yau Juma'a, shi ya ma manta. Kaga da kiyama ce sai dai ta ci shi ta yana hanya kasuwar ƙauye ke. Allah ya kiyaye. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce la ta'tikum illa baghata, kiyamar dai ba za ta zo ba sai a afke. Wani yana hotel ana ta buga music ya hada zufa, sai a zo a buge shi in ya je ya yi jawabi. Wani yana ladanci, wani yana karatun Qur'ani, wani yana jima'i, wani yana cin abinci. Haka za ta zo a afke. Allah ya ce yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, sun matsa suna tambayar ka kamar ka sani ne amma kana ɓoye musu. Qul innama ilmuha inda rabbi, ka ce Allah kaɗai ya sani, walakin na aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawancin mutane ba su sani ba. Mafi yawancin mutane ba su san za a yi kiyama ba. Mafi yawancin mutane ba su san Allah kaɗai ya kaɗaitu ba. Yanzu a 1980s ne ko early 90s, farkon farkon 90s, wani ba ma guje a ƙasar Rasha kawai ya ce za a yi tashin kiyama ranar kaza ga watan kaza. Wallahi a nan garin Zariyan nan tamu akwai musulmin da suka yadda. A BBC kawai aka faɗa, aka ce ga wani ya ce to duniya za ta tashi ranar kaza. Akwai musulmin da jikinsu ba la'asar ba isha ma ya yi saboda shegantaka, sun yadda, kuma ba ma guje ne ya faɗa. Waɗannan musulmin kuma su ne in aka ce an ga wata aka faɗa a rediyo sai su ce ba su yadda ba saboda tsabar ruɗani. Allah ya kiyaye. To kun dai ji jama'a. Amma akwai wasu alamomi da za su faru kafin alkiyamar ta ainihin afku. Waɗannan alamomi daga cikinsu akwai manya, akwai ƙanana. Amma dai a jimillance Allah ya ce wa idza waqa alqawlu alaihim, idan maganar da muke faɗi ta zo za ta afku, idan kiyama ta kusa afkuwa, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, Za mu fito da wata dabba daga cikin ƙasa, tukallimuhum, tana magana da mutane, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinuna, mutane ba su yadda da ayoyin Allah ba, ba su yadda da abin nan ba. Dabba aka ce taguwa ce ta Annabi Salihu, za ta fito tana yawo, tana wannan jawabi, tana magana, mutane ba su yadda da ayoyin Allah ba. Sannan Allah ya ce wa qalu ya zal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Zulkarnaini wani babban bawan Allah ne, yana yawo yana yada addinin Musulunci, har ya je ya samu wasu mutane suka yi mai kukan Ya'juju wa Majuju sun fitine su. Sai Zulkarnaini suka tambaye shi cewa ko za mu sa maka wani ju'uli, wani kuɗi da za ka ɗan yi mana aiki, kai mana katanga da za ta toshe tsakaninmu? Kala, sai ya ce ma makanni fihi rabbi khairun, darajar da Allah Ubangiji na ya bani ta fi alheri fiye da abin da za ku bani. Amma fa'inuni bi quwwatin, ku zama leburori kawai, ni in zama magini. Aj'al lakum, aj'alu bainakum wa bainahum radma, sai in gina garu tsakanin ku da su. Har ƙarshen aya da ya ce fa idza jaa wa'adu rabbi ja'alahu dakka, idan alƙawarin Ubangiji na ya zo sai ya rugurguza ta. Fashewar wannan katanga alama ce daga alamomin tashin alkiyama. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, alƙawarin Ubangiji na kuma gaskiya ne. To alamomin nan da suka zo, jama'a, zan ɗan tsaya in yi mana bayani a kansu saboda akwai buƙatar a samu ilimi a kansu a tattakaice. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun zo sun yi bayani cewa na daga cikin alamomin tashin alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Abu Musa da Al'ashari da Abdullahi dan Mas'udin, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, suka faɗi cewa manzon Allah ya ce inna baina yadayi sa'a la ayyaman, kafin tashin alkiyama ya faru za a samu wani irin zamani, yanzu fihil jahalu, jahilci na sauka cikin mutane kamar yadda ruwan sama ke sauka. Wa yarfa'u fihi ilma, sannan kuma ilimi Allah zai rinka ɗauke ilimi. Wa yakthiru fiha alharaj wal maraj, sannan kashe-kashe za su yawa, ai alqatlu, wato kisan kai. Yanzu ya ishe ka misali, mutum nawa kashe a Iraki daga mako 3 zuwa yanzu? To gobe ma kuma sai ka ga in Allah ya nufi a kashe, kashewa za a yi. Jibi ma haka. Abin da muke fata, fata muke duk wannan cabinet din a kashe matsiyata da Sunnin da Shi'a, duk a kashe yan iska. Allah ya ɗora wani ɗan bakin ƙunan wake a kansu su ƙone gaba ɗaya. Jama'a mun gane? To kashe-kashe zai yi yawa idan ƙarshen duniya ya zo. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To gashi nan ko kana gani yanzu yan zanga-zanga ce kawai aka yi a wasu ƙasa, an kashe mutum wajen 700, sai aka ce mutum 70. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah ya kiyaye. Gashi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama har wa yau a cikin hadisi yake cewa ya taqarabu zamanu, zamani zai ainihin wato zamani yana kusantowa, ma'ana lokacin tashin alkiyama. Wa yanqusul amal, sai ayyuka sai su ragu. Salihan bayan Allah da ke sallolin dare, karatun Alkur'ani da ayyukan alkhairi, sai irin waɗannan ayyukan sai su ragu. Wa yalqa shuh, sai ainihin abin nan rowa sai ta faɗo cikin mutane. Wa tazharul fitan, sai fitintunu, rigingimu sai su yawa a cikin mutane. Wa yaksurul haraj, sannan sai kashe kashe. Qalu ya Rasulallahi ayyuma huwa, menene alharaj? Qala, sai ce alqatl, alqatl, kisa, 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 za a yi ta kashe kashe, za a yi ta kisan kai in tashin duniya ya zo. Jama'a mun gane wannan da kyau? Anas ko a cikin nashi hadisin sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ashrati sa'a an yurfa ilmu, yana daga cikin alamar tashin alkiyama za a ɗage ilimi. Abin da ake nufi za a ɗage ilimi, jama'a, malamai sai zama sai dai yan cuwa-cuwa kawai, sai yan kame-kame. Amma tsabar malamai da suka san Allah, ulama'un rabbaniyuna, sai su karanci. Karancin su ga alamar shi na malami ya zauna ya karantar da mutane mana. A ba zai karantar da mutane ba. In ya zo da ya fara bismillahir rahmanir rahim sai ce to shikenan, ya ji wani ya ce kaza, sai ya huce a kan shi. Gobe ya huce akan wani, jibi ya huce akan wani. Ya zauna ya karantar da tashi manufar mana. Babu karatun. Amma raddi da yake demokuraɗiyya ce, za a iya yin raddi har a mutu, amma ilimi sai ka je ka koya. Ka hau duro yanzu ka yi jawabi, ba sai ka koya ba.
Amma tsabar ilimi, to wannan shine za a samu ƙarancin shi. Sannan sai yake cewa wa yazhar al-jahlu, jahilci zai bayyana, wa yafshu zina, sai zina ta yaɗu. Yanzu zina ta yaɗu, yanzu zina har ta fi aure mukami, yanzu zina ta fi aure sauƙi. Yanzu da naira ka 2,000, waye zai baka ya? To Malikiya ma za su kai shi fadar Sarkin Musulmi tukuna, su ce sadakin ma bai cika ba tukuna. To Malikiya ma tukuna za su fara kai ƙarar shi, balle shi uban yan ma ba zai yadda ya bayar ba. 2,000 a ce haba da Allah, kama akwai ko akuya ta fi 2,000. Sai a ce a akuya sayar da ita ake, wannan kwa sadaki ne, daraja ce. Akuya duk sanda ta ƙara kuɗi sama ta ƙara daraja, duk sanda ta yi ƙasa ta zube. To wannan kuma duk sanda kuɗin suka yi sama ta zube, duk sanda ta yi ƙasa ta ƙara daraja. Saboda haka ba akuya ba ce. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Amma yanzu ta kai ma, je ka ƙasar Saudi Arabia ka ga yadda 'yan Bangladesh da 'yan Pakistan za su yi maka gori. Sai ya ɗaga riyal 1, riyal ɗin nan bai wuce naira 70 ba ma ya kai naira Najeriya. Sai ya ɗaga riyal 1 ya ce, "Kana da wani mutunci ne kai ɗan Najeriya?" Ya ce, "Ga matan ku nan ɓula-ɓula, duk wadda na kaɗawa guda ɗaya haka, shikenan sai ta zo a zina da ita a bata. Ga su nan sun ci shinkafa sun yi ɓula-ɓula ba maza, riyal 1 sai India ko Pakistan ya bata sai ya zina da ita." Sai ku ce akwai wani mutunci ki sai da kayan ɗaki ki ce za ki tafi wata umara? Haramun ne ki je aikin hajji ba tare da muharrami ba ko kuma rufka amina. In ba a samu mijinki ko wani muharraminki ba ko kuma wasu jama'a amintattu, aka ce hajji ma ta farilla ta faɗa a kanki. Amma kuna zuwa kuna sai da mutuncinku. Da ba mu je mun gani ba ne. Je ka Dogon Gida ka gani, ba shi da bambanci da gidan karuwai a tsakiyar birnin Kano. Ka je ka samu gogaggen ƙasa Hausa idda gidan karuwai yake da goge da masu sai da taba da 'yan iska duk da fannoninsu. Ka je Dogon Gida ka gani, a Makka ka gani. In ka je Dogon Gida za ka ce kana tsakiyar ƙasa Hausa ne. Za a kawo ƙaton rediyo a buga goge, wannan na shan taba, wannan yana zaune da wance ana abin nan. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Abin da ake ce muku kenan. Kuka ce mala ya zage ku, an yi zagi, inda wannan magana zagin ce na yi, ba zan janye ta ba kuma ba zan yi nadama ba. Zina za ta arha idan duniya ta tawo ƙarshe. Gashi nan zina ta fi arha kamar yadda na faɗa yanzu. Yanzu ana maganar ina 'ya'yan ma da aka ce za a aurar da su akan auren sunna kenan, waɗanda ma za a aurar da su yanzu da kuɗinka za ka je, in baka shirya dubunnai masu yawan tsiya ba, ba za a ɗauya a baka ba. Wannan 'yar da za a hana ka aurenta a naira 10,000, sai ka je ka bata naira 500, sai kuma ka yi zina da ita. Ga 'yan talla nan fanni-fanni, ga 'yan talla, ga 'yan jami'a, ga 'yan polytechnic, sai fannin da kake so. Amma aure yanzu gaga talaka ya samu, to sai an samu ragowa aljanu. Aljanu sun shanya hannu nan, sun siɗe kafa nan, to shikenan sai a ce ta malamai. Wannan sai a baka ha biya maka sadakin ma dan kaya ce gare su. Kuma ba ku da lada, ba ku da lada, ba lada, ba sadaka ba ce wannan, cutaka aka yi. Aljani ya mamake ta, ya shishanye ta, an zo an baka kai dan ka wulaƙanta kanka ne, kai ma za ka karwa. Ina fatar mun gane. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Duk sanda kuka kuntata game da harka aure, to zina za ta yadu. Mata, 'yan mata da ke cikin jami'o'i kullum suna da matsala. Sadda kika shiga 100 level ko sanda kike SS3, wani zai zo ya ce na son sai kin yi makaranta. Kina shiga makarantar nan, ɗaliban jami'a tsoron ki suke yi, balle mutanen waje, kowa tsoron ki yake don kin yi tsada. Ke yanzu ba za a gaya miki magana ki ji ba, za ki ce kina da digiri. Ke yanzu ba za a baki tuwo, ragowar sauran tuwo ki ci da safe ba, za ki ce ke mai digiri ce. Sai soyayyen kwai da soyayyen kaji da soyayyen dankalin Turawa, ba ma dankalin Hausa ba. Abin ya yi yawa jama'a. Da rana ki ce ba za ki ci dambu ba, ki ce ba za ki ci dan wake ba da rana, ba za ki ci gauda ba, ba za ki ci tubani ba, sai me? Sai jollof.
Da irin kifin nan gasashe da rana, da daddare sai farin tuwo kamar rigar limamin Makka. Ba zai yiwu ba jama'a, wallahi tallahi an shirya ƙarya. Ina tabbatar muku da wannan shine burinsu. Ba zai yiwu ba, babu wannan kuɗin da za a yi haka. To shikenan, ta zo bata samu miji ba, ta gama jami'a, sai a zo sai a wa aljanu ƙazafi, sai a ce a kishiyar uwa ta mata asiri, ai dama wani saurayi ya ce ta gani, ai dama an ce, ai dama aljanu, duk a dai bi sanadi dai. Shikenan, sakamakon haka yanzu har ya zama Allah ya kawo mu zamani, tun ana tallan hoton 'yan mata, ka je wurin liman wane, ka je wurin liman wane, shugaban ƙungiya wane, shugaban ɗariƙa wane, yana da albam guda, katan guda na hoton 'yan mata. Za a fito maka sai wadda kake so. Kai ka ce auren ne da gaske, wallahi ƙarya ne. Duk wadda ka zaɓa ka ce a karama kalla wannan ta yi, sai a duba adireshinta. Ana zuwa an kai taɗi da ita, ka kawo ₦50 ka bata, sai ta yi tsaki, ce aikin banza, aikin wofi, an ce na rasa miji ne. Ƙarya ne, kin rasa, za ki mana barazana ne? Ya muka ga hoton ki wurin liman? Kin rasa ne. Abin da yake faruwa kenan. Saboda haka kullum matsalar su shine, malam, mu mun kasa samun aure. Wallahi tsoron ku ake ji. Na faɗa musu wannan maganar 'yan mata a makon da ya wuce a wata jami'a daga cikin jami'o'in ƙasar nan. Sun ta rubuto takardu, samari ba su auren. Na ce a waɗannan samari da kuka gani kuna sha'awar su ne a nan, sun zo digiri, sun zo kaza, amma kowanne ya koma gidan uban shi soro ne, katanga ta zube, an cike da kwano rabi. Za ki iya zama a wannan wurin? Ya kamata a rinka shirya gaskiya ne jama'a. Amma kawai don kin ganni a jami'a da almajiri kolo gardi da ɗalibin jami'a sun iya wanki da guga saboda suna da lokaci, ba su da aikin yi, zai zauna ya goge rigar shi, ya wanke ta, ya bula, ya fito fes. To ɗan talaka ne, yawa ɗan talaka ne gaskiya saboda Allah, wannan ita ce gaskiya. To amma al'amarin gaskiya saboda Allah, wallahi sai an tsaya an tsara. Yanzu ta kai ma yanzu a nan ƙasar har an fara mamaki, akwai 'yan mata 'yan shekaru 30 ba su da maza. Ko ku je ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashen Laraba, za ku samu 'yan shekara 40, 45, 'yan shekara 50, ita ma budurwa ce. In ka zo ka ce kana son ta, za a kashe kuɗi, za a biya sadaki, za a yi kaza, za a yi gala night, mothers night, daddy's night, duk wani shege da shegiya night sai an yi. Za a je a tara 'yan mata a otal, za a yi rawa, za a biya kuɗin hotel ɗin nan daga aljihunka, abincin da za a ci. Sannan za a je a samu wani ɗaki a hotel ɗin a kama, wai iyayenta mata za su taru da ƙawayen uwayenta, za a taru za a yi rawa. Duk waɗannan abubuwan fa aljihunka za a yi. To ina ake da waɗannan kuɗin jama'a? Babu. Shi yasa kai kana nan kana toroko, kana da ya budurwa a gidanka, tuni an gama fafe ta fiye da gwangwanin madara, ₦550, ₦30, yunwa tana son ta sai jan baki, tana son ta sai kaza. Ka aurar da yarinya cikin mutunci ya fi maka. Allah ya taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tushrabul khamr, kuma za a sha giya, za a sha giya sha na tsiya. Giya za ta shawo a ƙarshen duniya kamar yadda yanzu ake shan ta, har ma ta kai an canza mata suna. Shiga cikin Sabon Garin Zaria ɗin nan ka gani, shagon giya yanzu ya fi shagon Mirinda. Shagon giya za a yi fenti, a yi ado, a sa hotuna, a sa kendir bulu yana kyalli. Shagon Mirinda ku haɓera ake samu a ƙarƙashin firijin. Shagon giya ya fi daraja, giya ta samu mukami. Sannan wa yaksurun nisa, mata za su yi yawa a wannan lokaci kamar yadda yanzu suke. Da an yi haihuwa, me aka haifa maka? Mace. Da an yi haihuwa tagwaye, me aka haifa? Mace. Mata za su fi yawa ƙarshen duniya, ko don saboda su za a fi haihuwa, ko don za a yi ta yaƙe-yaƙe. Yanzu duk kisan kan da ake a Iraki ɗin nan, maza aka fi kashewa fiye da mata. To sannan mutane tsabar boko zai zo ya shige su. Yanzu mutum nawa ke da mata biyu? Mutum nawa ke da mata uku? Mutum nawa ke da mata huɗu? Ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaidan zai ce in kai mata biyu zaka talauci, ɗaya za su yi yawa, in kai mata uku, in kai mata huɗu, shikenan kowa sai ya tsaya ƙwaya ɗaya. Amma kuma fil kharij lahu khaliliyat, yana da 'yan mata a can waje kuma, shikenan. So da haka yanzu rayuwa haka ta kasance. Wa yaqillar rijal maza, wa yaqillar rijalu, maza za su yi karanci, hatta yakuna lil 50 imra'atin qayyimun wahidin, har wahidun, sai ya zama mace 50 Namiji ɗaya yake kula da ita duniya ta taho ƙarshe. Ga uwar shi, ga ƙanwar uwa, ga inna, ga gwaggo, ga 'ya'yan mata, ga ƙanne, ga yayye. Ka je ka duba ka gani, sai ga mutum ɗaya na riƙe da mata wajen guda nawa, shi yake kula da su, shi yake musu kaza, shi yake musu kaza. Ta sa kwana 2, shekarar shi 27, sai ga ya fara furfura, sai ga ya fara tafiya a hankali. Tunani da wahala, cefane, masara, dawa, rikicin makaranta, a wannan an yi mata ciki, duk sai su buge shi. Kwana 2 sai a ce kuma hawan jini ya kama shi, ya mutu. Sai gidan ya watse, kowace ce gaba. Allah ya kiyaye. To wannan kaɗan daga abubuwan da suka shafi tashin alkiyama kenan, alamomin ƙanana. Akwai manyan alamomin kamar sauka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, zuwan Ya'ajuju wa Ma'ajuj, wata wuta da za ta koro mutane tun daga ainihin gabashin duniya har zuwa yammaci, sannan fitowar dabbatul ardi, sannan wani hayaki da zai taso, sannan za a yi kisfewa ta rana da wata gaba ɗayan duniya a ɓangarori ainihin guda uku. Waɗannan duk na tattakaita mana ne. To waɗannan abubuwan baki ɗaya in suka faru, su suke alamta cewa kiyama ta taho tashi. To a lokacin ne sai ka fara jin idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, idan sama ta tsage, in sama ta kece. To daga wannan lokacin kuma abin duk da zai biyo baya, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Mu ci gaba da karatun risala, muna da sauran lokaci ko? Wa anna Allah subhanahu dha'afa li ibadihi almu'minina alhasanati, kuma lallai Allah mai tsarki da ɗaukaka, tsarki ya tabbata gare shi, yana ninkawa bayin shi muminai alhasanat, kyawawan ayyuka. Wal hasanatu bi ashri amsalha, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ka ce subhanallah, in aka tashi rubuta maka ladan, sai a rubuta maka ladan guda 10. To kaga wannan falala ce. Wasafaha lahum bitaubati an kaba'ir sayyi'at, sannan Allah ya kau da kai, ya yafe wasu bayi in suka tuba game da manya-manyan laifuffuka. Manya-manyan laifuffuka sai an tuba. Wa ghafara lahumus sagha'ira, amma kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya gafarta musu ƙananan laifuffuka bijtina bis sagha'ir, bijtina bil kaba'ir, saboda barin manya-manyan ainihin laifuffuka. Ina fata an gane. To akwai wani zai keme mai ki tuba, irin wanda mai ahalar ya ba da labari, wani sai ce hatta ya hadiyanillahu, sai Allah ya shirya da ni. To ya za a yi da shi? Ya yarda ya yi laifi, ka tuba, ya ce to ga mu dai da ɗan saura, shekara ta 23, ai kaga ba irin mu ke tuba ba, bari dai mu ɗan kora gaba. Ya ƙi tuban. To sai ya ce waje ala man lam yatub min al kaba'iri, wanda kuma ya ƙi tuba daga manya-manyan laifuffuka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi sa'iran ila mashi'ati, sai ya zama wannan zai kasance zuwa ga yadda Allah ya so kawai. Yawwa, ya ƙi tuba amma musulmi ne, ya yi manya-manyan laifuffuka amma ya ƙi tuba, shikenan Allah shi ya san yadda zai da shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah baya gafara ainihin in aka hada shi da ainihin wani abu, amma Allah yana gafarta abin da ke ƙasa da shirka kuma ga wanda ya so. Duk laifin da ka mutu kana yi, idan dai ba shirka ba ce, Allah zai gafarta maka, amma in ya kai ga shirka, Allah ba zai gafarta maka ba. Amma wani laifi daban, to shikenan, wannan in musulmi ya mutu yana wani saban Allah, sai a ce to wannan ana mishi fatan rahama Allah saboda imanin shi, amma ana ji mai tsoron azaba Allah saboda laifuffukan shi. Wa man aqabahu binarihi, wanda duk Allah madaukakin sarki ya mishi uquba da wutar shi, akhrajahu minha, daga cikin mutanen da Allah bai nufi musu rahama ba da ake magana, musulmi ne ya mutu yana laifi, sai Allah bai nufi ya ji kanshi ba saboda bai tuba ba. To idan har Allah ya mai uquba da wuta, akhrajahu minha bi imanihi, sai kuma ya fitar da shi daga wutar saboda imanin shi. Fa adkhalahu bihi jannatahu, sai ya shigar da shi cikin aljanna shi saboda wannan imanin. Imanin musulmi ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne, in dai shirka bata zo ta lalata shi ba, to in aka waye gari kiyama bai tuba ba har ya mutu, Allah bai nufe shi da gafara ba, sai a kai shi wuta a ƙona shi gwargwadon zunubin shi. To amma tun da yana da imani, sai a fito da shi, sai a dawwamar da shi a aljanna saboda imanin shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda duk ya aiki ko da da ƙwayar zarra ne na alheri, to ainihin zai gan shi. Ina fatar mun gane wannan da kyau.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Za mu saurara a nan, sai gobe sai a ci gaba da bayani da karatu insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Zaidul Kairawani.
Eh, Kairawani.
Malam, gashi ba sahabi ba ne, amma kuma sai a ce radiyallahu anhu.
Addu'a ce, ba taraddi ba ne. Akwai bambanci tsakanin taraddi na sahabbai da kuma du'a'i. Du'a'i za ka iya wa kowa wannan, ai na yi bayani ina jin a wani karatu da muka yi. Amma idan wancan ne na radiyallahu anhu wa radu anhu, to wannan sai sahabbai. Dan haka radiyallahu anhu ta danganci da wace manufa ka faɗe ta. In ka ce a addu'a ce nake mishi kawai, shikenan. Eh, wa alaikum salam wa. Eh, za mu yi bayanin wannan, akwai gaba a nan insha Allah. Ba abin da ya haɗa ni da su. Idan siyasa ta sake dawowa, in na ga dama mun haɗa jam'iyya da su, shikenan. In ban ga dama ba, zan iya tsayawa duk inda na ga dama. Harkar siyasa ce. In na ga dama, siyasa mai zuwa ma zaka ji siyasa mu ɗaya da Ojukwu, APGA. Ina da yancin in shiga, ba mallakar kowa ba ne ni. Saboda haka don Allah kar wani ya taho wurina ya ce yana roƙon rubuta mai takarda zai je wurin Sha'aban, ko in buga Sha'aban waya, ko Babawo, ko kuma Kasimu Abasko, ko wani ɗan siyasa daban. Wanda duk ya zo, idan na ƙi sauraren shi, in ya ce na wulaƙanta shi, to ni da kaina na yadda na wulaƙanta shi, don dama na faɗi ba zan iya ba. Bayan wannan, na daga cikin abin da ba zan iya ba, kar wani ya zo ya ce zai tura ni rikicin auren shi. Ya ga yarinya budurwa ko bazawara yana so a anguwarmu ko ba a anguwarmu ba, ko kuma saboda tsabar siyasa za a ɗaura mai aure, ya ce lallai yana son zo wurin dan shi ma ya samu alfahari. Ba zan yi wannan ba. Don ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ma suna aure, Annabi bai sani ba, sai da ya ga abu jikin Jabiru sannan ya ce hala aure kai? Ya ce me ka aura, bazawara ko budurwa? Bai sani ba. To waɗannan abubuwa ne waɗanda 'yan bidi'a ne suka lazimta wa kansu. To ni ko da ba abin nan bidi'a ba ne, iyakacin shi ya tsaya a halal, to ba ni da lokaci ne jama'a, ba ni da lokaci ne, ina da abubuwa da yawa waɗanda zan yi. Wannan kenan. Daga cikin ku masu yin ganganci, malam ya dawo, malam ya dawo, ku je, ku je, ku je, ku je, kuna ɓata mutane lokaci ne da kuɗin acaɓa da kuɗin babur. Mutum ya taso tun daga Samaru ko tun daga Kaduna, ka buga mai wa malam ya dawo, ka zo kai ne kace kana son ganin malam. Kuna ɓata mutane lokaci ne. Ba ni karɓan masu ziyara don ba malami ba ne ni. Malamai ne ke karɓan masu ziyara, za a zo a kawo musu. Ba malami ba ne ba, wallahi ba ni da wurin da zan zaunar da mutum uku mai hira da su a rayuwata, ba ni da shi. Amma malamai za ka je ka samu sun shirya, suna da manya-manyan gidaje, akwai ɗakin saukar da baƙi, akwai hira da baƙi, akwai special guest, akwai kaza. Ba ni da wurin da zan zaunar da mutum uku a rayuwata mu zauna mai magana da su. Ba malami ba ne. So da haka kar wani ya kintso ya ce ya taho zai kawo mini ziyara, ko kuma wani ya zo, don Allah kai ni wurin malam zan yi ziyara, za ka ɓata kanka lokaci ne. In kuka zo kuka ce na wulaƙanta ku, to na wulaƙanta. Don ban yi alkawarin zan iya wannan ba a rayuwata, ba zan iya tarban kowa ba. Bayan wannan matsala ta masu rikici, wani ya je ɗibo rikici, kamar ɗazu na zauna na yi alwala a masallaci, ina jiran zan yi abin nan, kawai wani ya taho, don Allah malam zo ina son gana da kai. Na ce ni? Ya ce na ce ya fi sauƙi ka gana da Obasanjo fa fiye da ni. Gani na ina zaune haka ba arha ba ne, ya fi sauƙi ka tafi Abuja ka yi fakin ƙofar Villa ka ce za ka gana da Obasanjo fiye da ni gaskiya. Domin a nan wajibi ne Obasanjo ya saurare ka, diyanatan wa siyasatan, a addinance da a siyasance, dan shugabanka ne, ni ko ba shugaban kowa ba ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Na ce ni? Ya ce eh. Na ce a ba ni ba ne. Ya ce a do Allah. Na ce zo ka faɗi me yake tafa da kai. Ya ce a wane ne, wai ga can 'yan sanda sun kama shi. Na ce a ni bako ne ma a garin. Ya ce to shikenan, ya wuce. Bako ne, me haɗa da rikicin wani? Saboda haka kar wani ya je ya haɗo rikicin shi ya zo ya ainihin ce kaza. Amma na gaya muku akwai togaciya akan wannan. Matuƙar sunna kai kake gwagwarmaya, in ka samu kanka rikici da wasu har aka kai ka police station ko kotu, in ka ce ni malamin ka ne, nan ka baka ƙarya ba. Kuma ko ina ne zan iya shiga, saboda duk inda aka gan mu dama za a ce yan rikicin addini ne, to mu wannan daraja ce gare mu kuma mukami ne. Yawa, amma ka je ka buga wa yar wani ciki, ko ka saci kuɗin wani, ko ku yi wani rikici ka fasa wani kai, ka ce ka sani, zan ce ban san ka ba.
Ba abin da ya shafe ni akan wannan. Amma kayi wa'azi, kayi fassara ta wuce inda ake so, ya rikici ya faru, to wannan na amince. Ina fatar mun gane, don wannan yana daga cikin aiki na. In an ganna a police station ko a headquarter, a yaya, a jiya ɗalibin shi ne ya yi wa'azi, an yi yaƙin addini, shine ya zo, to wannan daidai ne, daraja ce a wurin a ganni. Amma aibi ne ko kana da gaskiya in je in tsaya maka a kotu akan rikicin da bai shafi addini ba. Wannan shine bayani. Bayan wannan sai masu zuwa neman appointment: "Malam, ka sa mana lokaci, muna son ganin ka." Wallahi bani da wannan lokacin a rayuwata, amma za a iya samun malamai suna da irin waɗannan lokutan. To waɗannan su ne abubuwan da nake ta kwaɓar jama'a a kai. Masu zuwa su ce za su yi tambaya, ban hana wani ya zo da littafi ko ya ce zai tambaya ta addini ba, amma ba tambayar siyasa ba, ba kuma munafinci ba. A ya zo da Bulugul Maram, da Allah malam na da tambaya, hadisin nan ne mai ma'anar shi, wallahi wannan na shirye da in gaya maka. Amma a'a, ka zo ne dama ka ji ta bakin malam, to na gaya ma tsohon zabo ne ni. Da zarar ka zo da muguwar manufa ka, zan ɗaga ka kuma in ci zarafinka, ba abin da ya shafe ni. Dan ka karanto Ahalari ka ce wala ya juzu ihanatuhu, ni zan ce maka ya juzu, domin kai ka mai da ita ijaza. Saboda haka a takaicen takaitawa abin da nake cewa, idan ka samu wannan damar, to in ka zo kai tambaya na faɗa maka hadisin, to tashi ka tafi. Na ɗaya, kar ka tsaya hira. Na biyu, kar ka tsaya bani labari. Na uku, kar ka ce to kaji dama wani jahilin malami ne ya ce. Ba abin da ya shafe ni da wannan labari, ko na alheri ne, kar ka zo ka gaya min, bani son in ji shi. Gaba ɗaya ban san kowa ya bani labari ko na alheri ne. Fa min babi aula, in kana da hankali, mutumin da ya ce bai san ka bashi labarin alheri, to ya fi kyamar labarin sharri kenan. Ban san ka zo ka bani labarin ai ga wani labari na alheri, bani so. Ma'ana a rayuwata ban san ka zo ka bani labarin komai, don daga cikin muskilallun halaye na shine kadai ni ina son in ji abin da nake so ne. Abin da ba na so, komai muhimmancin shi kai a wurinka, ba ni son in ji shi. Abin duk da ka je ka karanto a wani wuri, yadda kake ganin ya dace in karanta shi, ni a wurina bai da muhimmanci. Ni ba cewa ne ina so in tara ilimi mai yawa ba, amma ni akwai iyakacin abin da nake so in sani a rayuwata. In na san shi, to ba ni son ƙari. Wannan na san murɗaɗɗen hali ne daga cikin halina, amma ni kuma ina yawa ba kaina akan haka. Ma'ana karka je, "Malam, kaga wani littafi, kaga abin da aka ce," ba ni son wannan. A malam, kaga wata jarida, kaga wata mujalla, kaga abin da aka ce, ba ni son wannan. Komai muhimmancin wannan abin a ganinka a wurina, ba ni buƙata. A malam, ga wani ƙasar ya kamata ka ji shi, malam, ga wani ƙasar ya kamata ka gan shi, malam, ga wani CD ya kamata, ba ni so. Banni in ina so sai in tashi in tafi ko nan da Port Harcourt ne ina neman shi. Ba abin da ya shafe ka. Waɗannan kaɗan daga abubuwan da nake so in yi wa jama'a bayani kenan. Bayan wannan, masu wa'azi mun yi musu bayani. Duk wani wanda yake son wa'azi, kar ya je ya wahalar da kanshi akan tawassuli da wane, ai wane yana kusa da malam, wane yana kusa. Babu, ba wani tawassuli. Duk zaka wahalar da kanka ne kawai da duk wasu hanyoyi. Kawai ka je ka tara kuɗi kawai kana son wa'azi. In ka tara kuɗin suna ƙasa, to kawai sai ka zo sai ka yi magana. Iyakacin sharaɗi kenan kawai. Amma masu son wa'azin raddi, mun ce ba mu yin wa'azin raddi, domin wa'azin raddi ba addini ba ne. Amma in mutum yana so a yi, to wannan kuɗi za a biya, kuma kuɗi za a biya, kuma kuɗin nan muka ce per second za a yi maka lissafi ko per minute. Yawa, tun da mai kana son ainihin wa'azi ne na raddi, to per second ɗin nan ko per minute sai da muka dama muka tsaye da kai, babu booster kuma. Allah ya kiyaye. Masu wa'azin anguwanni, in Allah ya so, idan mun gama kintsawa za mu fara karɓan wa'azin anguwanni insha Allahu ta'ala. Dangane da maganar daura, mun samu mutane biyar sun yi rijista akan daura. Don haka mutane biyar ɗin nan in suna nan, muna so da Allah in an tashi karatu nan su tsaya, muna son ganin su insha Allahu, dan za mu faɗa musu sanda za a fara da makamantan wannan. Waɗannan su ne bayanan da zan yi. Bayan wannan, akwai babur da shi ɗan majalisa Babawo ya bayar, amma ya ba Salafiya ne, ba Albani ya ba ba. Masu zuwa su nemi murna an bani babur, ƙarya ne, ba bani babur ba, Salafiya aka ba babur. Yawa, kar wani ya zo ya nemi murna.
Kai ne talauci ya maka kas har kake ganin babur wani abu ne. Wallahi ni ba talaka bane. Ni yanzu jirgin saman ka bani ba zai burge ni a zuciyata ba, dan ni ban da karayar zuci. Ku gane, talaka a wurina shine wanda zuciyar shi ta karaya. Mai wadata kuma shine wanda yake da wadatar zuci. Shi yasa kake jin nake cewa yanzu nan ban da ko taro, amma wallahi bani jin talauci tattare da ni saboda zuciyata ba ta karaya ba. Amma in kana da miliyan 100 zuciyarka ta karaya, to in ne maka kallon talaka. Ma'anar karayar zuciya, kana babu yadda Allah zai iya wadata ka, sai ka bi ta hanyar wani, sai ka bi ta hanyar wani. Mu muna da ubangida kuma Ubangiji shine Alghaniyu, sunan shi ma kenan, wadatacce. To saboda haka babur ba ni aka ba ba, an ba ƙungiyar Izala ɗaya, an ba ƙungiyar ɗariƙa Fitiyanu ɗaya, an bai wa Salafiya ɗaya. Haka na samu labari, banda sauran talakawan gari da aka bayar. A madadin Salafiya ina godiya, kuma muna cewa Allah ya saka da alkhairi. Amma jiya na kira waɗanda suka je suka karɓo babur ɗin da cewa ni shawara ta akan babur ɗin nan, aje a kai wa Malam Ba'are shi. Yawa, amma an ba da shawarar babur ɗin nan ba shi da nagari. Kwana biyu mai yiwuwa wanda zai mishi hayan ya bubbuge shi. Na ce a sai da shi a kai wa Malam Ba'are kuɗin. Mai yiwuwa za ku ce me yasa, amma ba dole bane fa, ba decree bane wannan, ba decree bane. Decree ita ce dokar soja, sai dai bi. Shawara ce. Abin da ya sa ni na san Malam Ba'are yana daga mutanen da sun cancanta Ahlus Sunna su kyautata musu, sai dai abin takaici an manta da shi. Tare da cewa alhamdulillah ba fariya nake ba, ba ni daga cikin waɗanda suka manta da Malam Ba'are ko misƙala zarratin, amma na san mafi yawancin Ahlus Sunna sun manta da Malam Ba'are. Me yasa? Saboda yanzu ba zamanin shi bane. Kamar yadda nake faɗi kullum, lokacin da zamanin ka yake sheƙi, lokacin ne ake maka tafi, ake kabbara. Sa'ad da kai expire, ka sauka daga kan dogon jirgi fa, shikenan an manta da kai. Duk waɗanda ke kabbara ba su tunaninka. Na ɗaya kenan. Na biyu, malamai yan uwan shi da ƙungiyar da yawa aiki sun ce ya yi musu laifi. Laifin da ya musu shine ya yi fatoyi ya saba musu, ya ce ana yi komai zakka, mace za ta yi karatu a bayyane. Waɗannan na daga cikin matsalolin da suka ce ya saba musu. Amma mun karanta a cikin hadisin Sayyidina Umar, ya a cikin hadisin Sayyidina Umar, in ba ku manta ba, babu mau'izatin rajul ibnatahu bi hali zawjiha. Ƙarshen wasiyar Umar ya ce, wasiya ga jama'ar Makka waɗanda suka taho daga ainihin Makka suka yi hijira suka dawo Madina. Ya ce akwai almuhajirai, al'ansar, mutanen Madina waɗanda su suka ba mu 'ya'yansu muka aura, suka ba mu gidaje muka zauna, suka ba mu jali, suka ba mu gonaki. Ya ce to waɗannan mutanen ƙarewa suke, baƙi kuma ƙara yawa suke. Ya ce to ina roƙon don Allah wanda ya karɓi mulki a baya na ya kyautata wa waɗannan mutane ya kuma mutunta su. To wasiya ta gaba sai ce yana wasiya ga duk wanda zai karɓi mulki a bayan shi game da al'ansar wal muhajirun, waɗanda da jininsu aka ɗaga wannan addini na musulunci. Ya ce don Allah a kyautata musu, kuma wanda ya laifi a yafe mishi. Ina fahimtar ko da laifi Malam Ba'are ya yi da ya waɗancan fatawoyi, Malam Ba'are ya yi aikin da ya kai a yafe mishi. Balle waɗannan fatoyin ko da kuskure ne, to ba laifi ba ne da ya yi su. Ku ji wannan, ko da kuskure ne fatoyin ba laifi ba ne, don ya kai malantar da zai iya ba da fatawa da mazhabin da yake so. Mazhabin nan kuma da ya ba da fatawa da shi mazhabin Abu Hanifa ne, wancan kuma mazhabin muryar mace mazhabin Ibnu Hazmin ne. Su kuma waɗannan da suka kyamace shi nan su suke cewa dukkan mazhabobin gaskiya ne, kuma kowace ka ɗauka daidai ne, su suke faɗin haka. To ina fahimtar abin da aka yi wa Malam Ba'are an ci amanar shi, kuma an ci amanar sunna. To wannan gaskiya shi yasa nake ba da shawara ku 'yan salafiya, mashin da aka ce an ba ku, to da ku yi haƙuri a siyar a kai wa Malam Ba'are ya ci abinci, don ni na san halin da yake ciki, ga rashin lafiya, ga tsufa, ga kuma rashin abinci, sannan kuma ba ruwan kowa da shi. To wannan shawara ce nake bayarwa, amma ba lallai a karɓa ba. Idan akwai wani mai tura wannan shawara yana da 'yanci. Yanzu nan parliament ne, nan majalisar tarayya ce. Wani zai iya tashi ya ce shi ba ya ganin wannan shawara, amma shawara ce na bayar.
Amma ni dai mai magana ba na buƙatar ko taro daga cikin kuɗin mashin ɗin nan, ko kwabo ba ni buƙata a rayuwata. Amma dai shawara ta gata, kuma ba ni fatar in an karɓi wannan shawara ma a yi shiru. Ya kamata in an karɓa a buɗe baki a ce ta yi, in kuma ba a karɓa ba to. Amma ni dai shawarar da na bayar kenan. Yawa, to wannan shi. To wannan ita ce shawara ta. Akwai wannan, don ni ko ganin mashin ɗin ban yi ba. Ina jin mashin da yana tsakanin wurin Sani da Malam Ahmad, haka ne ko? To abin da nake ba ku shawara, ku je ku samu waɗanda za su siya babur malam, in dai har wannan shawara ta yi. A je a yi ciniki da su, kuma kar su ɗauka wannan babur ɗin sadaka ne. Saboda haka su ce 28,000 ko 30,000. Standard babur ne yadda ake siyan kowane babur su siya. Ba ni buƙatar ko kuɗin nan ku kawo mini. Akwai waɗanda suka san gidan Malam Ba'are, ku haɗu da su a je kawai a kai mishi. A ce babur ne ƙarara za ku fito ku faɗa. Kar ku ce Albani, ba Albani aka ba ba, kuma ba Albani ya mishi ba. Don ko shi ɗin na sha gaya mishi, akwai mutanen da na san ya san su. Na haɗu da su na kan ce su bani wani abu in kai wa Malam Ba'are. In sun bayar, in na kai mai sai ya ce a ni kai ka bani, in ce a wane dai ka san shi, shi ya bayar in kawo maka. Yau to kar ku je ku ce Albani ya kawo maka, kar ku ce almajiran Albani, a ba kalmar da mai bada mashin ne ba. Salafiyya ɗin nan dai masu bin manhajin salaf su aka ba babur, suka yi shawara a siyar a kawo maka, gashi nan ala gafarta malam ka ci abinci. To wannan ita ce shawara ta insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Bayan wannan, gobe kamar yadda na faɗi insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun abin nan, muqaddima ɗin taris.